Illolin lesbian shine mace, kar ki sake ki fara yin lesbian, saboda akwai matsala fa idan kika riga kika fara. Idan kika samu mai ɗauke miki sha'awanki ko da yaushe, to ba za ki taɓa yin aure ba. In kuma ba ta kusa da ke, dole ki shiga tunani. To har gwamma ma ki samu namiji wanda mijinki ne, kun yi aure, kina koya mishi irin abin da yarinyar da take miki, to shine kwanciyar hankalinki. Amma muddin baki ɗauki wannan shawarar tawa ba, dole ko kiga kin ga ko kin shiga tashin hankali, ba za ki taɓa iya daina lesbian ba, sai dai idan Allah ne ya ɗaura za ki daina ko kuma wannan, kun gane? Babban matsalar da muke ciki, mace matan kamar mata da miji, mace ba za ta iya samun mijinta ta ce, "Mai gida, don Allah ni yau kaza nake so ka mun," ko kaza za mu, shi ma ba zai iya samun ki ya ce kaza za ki mun, ko kuma taɓa min can in ji daɗi, ko taɓa min can in ji daɗi ba. A'a, burin shi mijin kawai ya zo ya bige ya kwanta ya bacci. To ina ka ga bacci a nan gurin? Oh, ka fi so wata tana bige maka mata baka nan. Ai ba zai yiwu ba, ko ba haka ba? Maza mutanenmu.
An cuce ka. Me yasa zaka dinga tura mutumin da ya riga ya ballaga zai iya neman mace gidanka? Me yasa kake tunanin ƙaninka zai iya zama da matanka a gida ɗaya kuma su zauna ɗaki ɗaya su yi hira? Kuma kake tunanin wani abu zai iya faruwa ba? Aka ce duk inda mutum biyu suka haɗu suka zauna.